Malamai su ji tsoron Allah, waɗanda ake zuwa suke zuwa su karɓi kuɗin gwamnatin sun san kansu. In ka je ka karɓa, aka ce ka karɓa, ka sani ko Allah ya tozarta ka a nan duniya ko bai tozarta ka ba, dai ranar alkiyama za ka tozarta, domin wa man ya galul ya tibi ma galla yawmal qiyama. Ɗan uwa musulmi, ina so in tunatar da kaina da 'yan uwa halin da musulmi ya samu kansa a ciki dangane da wannan abubuwa da suke ta faruwa a Najeriya. To farko dai abin da ya kamata musulmi ya yi shine ya ji tsoron Allah. Taƙawa shine al-istislamu lillahi, mutum ya miƙa wuyansa ga Allah, duk abin da zai yi ko zai faɗa ko zai ji ya tuno Allah zai masa hisabi akan wannan abin da ya faɗa, da kuma zai hisabantar da shi akan abin da ya ji. Yanzu lokaci ya yi da mutane suka zama idan ma an ambata musu Allah, to wani ma an kace mishi Allah sai ji kamar zai kashe ka, saboda duka an dagule al'amura, sun luga sun dagule. Amma kiran da nake yi, musulmi wajibi ne ya sani ba abin da zai yi wanda babu addini a ciki. Duk abin da musulmi zai yi akwai addini. Kuskure ne wani malami ya ce akwai wani abu da babu addini, ko kuma in dai musulmi zai shiga abin, tunda Allah da kansa ya faɗa cikin Suratul An'am: "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Duk rayuwar musulmi har mutuwa, tun daga farko har ƙarshen ta addini ne. Don haka duk abin da zaka sa bakinka a ciki, ka san cewa in ma kai baka yarda addini bane, amma ka san Allah zai ma hisabi a kai. Don ba abin da za ka yi wanda Allah ba zai hisabantar da kai ba. Sawa'an alkhairi ne, sharri ne, sai Allah ya ma hisabi. To kiran da nake yi wa kaina da sauran ‘yan uwana musulmi, wajibi ne mu kyautata tsakaninmu da Allah. Yanzu kaga duk abubuwan da malamai suka faɗi akan gwamnatin nan tun farko, ta gyara, ta gyara, yau saboda an zo wata matsaya, mutane sun ɗauka ma ba malamin da ya taɓa fitowa yau gwamnati jan kunne ko wani abu. A'a, kowa yanzu kawai malamai ake ta tsinewa. Luhumul ulama'i kuwa masmumun masmumatun. Don haka duk abin da za ka faɗa dai kai musulmi ne, to wajibi ne ka san cewa Allah zai ma hisabi a kai. Sawa'un ka nasabta abin da addini, baka nasabta abin da addini ba, shi dai Allah da ya halicce ka ya gaya maka rayuwarka gaba ɗaya min awwaliha ila akhiriha addini. Ko ka yadda ko baka yadda ba, sai dai in ba za ka mutu ba. Don haka kiran da nake yi, wannan ƙasa tamu, wallahi duk halin da muka shiga ciki, mu ne muka tsinduma kanmu tsundum. Domin zunuban da ake wa Allah, mutum nawa ne yau zai ga an saba wa Allah ya fushi? Mutum ne kana kallo fasadi zai je yi, amma in ya gama fasadin sai ya zo ku zama abokanan juna da shi. Ba a kishin Allah, ba a kishin addinin Allah. To shi kuma Allah tsoron mu yake ji da zai mana abin da muke so ba zai yiwu ba. Ita wannan zanga-zanga da ake ta magana za a yi ta, ko an yi ta, wallahi ba ita ce mafita ba, mafitar tana hannun Allah ne. Ko an yi wannan zanga-zangar, sai in Allah ya so ya fitar da mu daga halin da muke ciki. Kuma ba za mu fita daga halin da muke ciki ba fa sai mun yi wa Allah da'a, sai mun bar saba masa. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum ne. Duk abin da kuka ga ya same ku, hannayenku ne suka ja muku, inji Allah. Sai ko ce wa ya'fu an kathir. Amma Allah yana kau da kai, yana yafiya akan da yawa daga cikin ayyukanku. To saboda haka kira na ga al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya, mu fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. Ba Najeriya, mu Najeriya kila yau talauci da yunwa shine damuwar mu. Wasu ƙasar kuma sai kaga yaƙi Allah ya ɗora musu. Wasu ƙasar kuma sai kaga su ba abincin ba ma arzikin ba, ba ma za su yi kuka da kowa ba, dan Allah ma bai saukar da arzikin ba. To mu na abin da yasa muke ta wannan kuka, ana ganin akwai alamun arzikin amma kuma baya zuwa hannun mutane. Saboda haka shugabanni da aka Allah ya danka mulkin mutane a hannunku, ku ji tsoron Allah. Ku sani gwamnati da zalunci Allah baya barinta. Komai turin daɗewa, wata rana wallahi sai Allah ya ƙasa da ku, matuƙar dai haka za a tafi. Domin tuntuni ake gaya muku cewa ku gyara, ku gyara, ku gyara kafin talakawan nan su fara bore. Kafin talakawan nan su fara bore, to yau gashi an zo lokaci ba ku kuma gyaran ba. Saboda haka Da su masu mulkin da mu da ake mallakar mu, kowa ya gyara tsakanin shi da Allah. Domin idan ba mun gyara tsakaninmu da Allah ba, wallahi in ma wannan gwamnatin ka kaddara cewa zanga-zangan zai shura gwamnatin, wata gwamnatin ta hau, to in dai haka za a tafi, ba riƙon amana, ba tsaye da ibada, ba hani ga fasadi, 'yan mata, 'ya'ya, samari, dukkan fasadi ana yi, sannan ko mu ce muna son Allah ya mana abin da muke so, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne masu hankali su kame hannun marasa hankali. Wannan ni shine a taƙaice abin da nake jawo hankalin kaina da 'yan uwana musulmi. Irin wannan maganganu da ake ta yi na zage-zage da wallahi musulmi ya yi wa kansa ƙiyamun laili kada ya jefa harshensa a ciki. Kuma duk wanda ya ce maka a fito a yi zanga-zangan nan, to wajibi ne ka gan shi a gaba. Ka gan shi a gaba ya fito, in dai har kana da ra'ayin a yi to ka fito. Amma ba zai yi ka tura 'ya'yan mutane ka ce su su je su yi, kai kuma kana ɗaki kana shan AC ba, ba zai yiwu ba. Duk wanda ya ce a yi zanga-zanga ya fito ya jagoranci mutane a je a yi. Saboda haka ni malaman da suka ce kar a yi, ni ina ganin ba su yi laifi ba, iya fahimta su suka faɗa, ni ma kuma ina tare da wannan fahimta. Waɗanda kuma suka ce a yi, su suka san abin da suka dogara da shi. Amma wallahi zanga-zanga ba za ta yi komawa ga Allah ba. Komawa ga Allah ya fi zanga-zanga. Roƙon Allah hakki ya fi zanga-zanga, domin shi manzon Allah ya ce a yi. Sahabbai sun tambaye shi da annabi ya ce za ku samu gwamnati azzaluma wacce take fifita kanta da ku, ba ruwanta da ku, za ta yi komai abin da take so. Sahabbai suka ce mu ɗau makami mu yaƙe ta. Annabi ya ce a'a, ku roƙi Allah naku haƙƙin, ku mata biyayya in dai ba su jawo ku akan kafirci ba. Yanzu yara da ake cewa za a yi zanga-zanga, mu a nan jihar Filato ma ba zanga-zangar aka yi ba. Yara suka ɗauki makamai suka tafi wata kasuwa, duk kasuwar ta musulmi ce, suka je suka kewaye za su fasa shaguna su ɗibi ganima. To me kake tsammani in zanga-zanga za a yi? Saboda haka kira na ga dukkan al'umma shine mu sa tsoron Allah a gaba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Tsoron Allah shine mafita. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah zai bashi mafita, kuma Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. To saboda haka mu sa tsoron Allah, mu sa takawa, kuma mu roƙi Allah duk abin da zai biyo baya Allah ya sa ya zama mana alkhairi ga addininmu da rayuwarmu da haularmu. Allah Ubangiji ya sa ya zama mana alkhairi. Amma muna fatan zaman lafiya, muna fata Allah ya tabbatar mana da shi, domin mu tabbata zaman lafiya ba abin da ya kai shi. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya tashi wa Makka roƙon Allah, bai roƙa mata abinci ba sai da ya roƙa mata zaman lafiya tukunna. Da ya fara roƙa mata zaman lafiya sannan ya ce kuma warzuq ahlahu min thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Saboda haka mu koma ga Allah, ni dai fata na mu koma ga Allah, mu sa takawa, malamai su ji tsoron Allah, waɗanda ake zuwa suke zuwa su karɓi kuɗin gwamnatin sun san kansu. In ka je ka karɓa, aka ce ka karɓa, ka sani ko Allah ya tozarta ka a nan duniya ko bai tozarta ka ba, dai ranar alkiyama za ka tozarta, domin wa man yagalul yati bima galla yawmal qiyama. Mu kalli rayuwar magabatanmu, wani malami ne cikin manyan magabata wanda yake zuwa wurin hukuma don ya karɓi wani abu? Laifi ne, haramun ne. Kuma shi ɗan siyasa ba shi da sirri, in ya baka sai ya faɗa. Duk abin da ka je ka karɓo, wallahi kana ganin wai sirri ne, ko ka tura account ko a baka a katon, ko me aka yi maka, ɗan siyasa kafin ya baka sai ya gaya wa mutane, sai ya tona maka asiri. Saboda haka in suna karɓa su daina, domin lokaci ya yi. Wannan abubuwan da suka faru, tsakani da Allah mu shiga hatara. Kuma ina kira ga talakawa 'yan uwana da almajirai, wallahi mu guji zuwa masallaci da cin mutunci. Duk abin da za mu yi na zanga-zanga da sharholiya mu yi shi a waje, amma kar mu shafi ɗakin Allah. Domin na ji akwai wanda yake cewa wai in malami ya hau kan mumbari ku jawo shi saboda duniya. Saboda duniya wai a jawo shi daga kan mumbari. Ko da yake na ji ya fito ya ce ya janye, amma dai ya ce wai bai taɓa da'awar malamai ba, wai shakasiyar su ya taɓa. Ai bayan da za a yi ka taɓa shakasiyar mai wa'azi ba ka taɓa wa'azinsa ba.
Da ka taɓa shakasiyar malami, ka taɓa wa'azinsa, domin ai wa'azin daga shakasiyarsa yake fita. Saboda haka daga lokacin da ka ce a tozarta malamai, ka ce a duk abin da za su faɗa na ayar Allah da hadisan manzon Allah, ka ce kar a damu da shi, a wulaƙanta su. Saboda haka mutane su san abin da za su faɗa. Kuma gashi magana ce da yake ta sharri ce, kun ga yadda ta watsu a duniya, kowa ya tashi, kowane gari sai ka ji kowa yana cewa ai duk malamin da ya ce kar a yi zanga-zanga kawai a mako shi daga kan mumbari. Matasa kuma dama akwai waɗanda dama al'adar su ce zagin malamai, al'adar su ce cin mutuncin mutane, al'adar su ce yin abin da suka ga dama. Saboda haka gashi sun samu makami na su zagi malamai, su ci mutuncin malamai. Dama addini bai dame su ba. Duk wanda kaga yana ɗirkawa malami ashar, ka kalle shi da kyau, wallahi ta ɗauro yana kwana 3 bai sallah ba. Duk wanda kaga zai buɗe baki ya zagi malami, to bai san darajar Alƙur'ani ba, bai san darajar hadisin manzon Allah ba. Ai malamin daban, abin da yake koya maka daban. Kuma ko ba komai malaman nan ana amfana da su. Kuma yanzu wannan abubuwan da malaman suke faɗa, wani wallahi ba zai ga amfanin ba sai an yi abin an zo ba a ci nasara ba, ce dama malamai sun faɗa. To wannan shine ba ma fata Allah ya nuna mana. Amma ba muna goyon bayan gwamnati ba, ba ma tare da wannan gwamnatin zaluncin nan, ba ma tare da shi. Lalle ne duk shugabannin nan gabaki ɗayansu su yi ƙoƙari su sauke nauyin da Allah ya rataya a wuyansu, su sani cewa waɗannan talakawa bayi ne na Allah, Allah ne halicce.